Subhanahu ta'ala ya jarraba da shiga cikin wani hali suke, mafi yawancin suna a wannan unguwa. Wa'annan bayan Allah, kasancewar sun baro gidajensu inda aka haife su, mun haɗu nan wurin ne domin gabatar da gudunmuwa daga wasu bayan Allah waɗanda suka ji irin halin da kuke ciki. Duk da dai a ƙurarren lokaci suka samu labarin ku, suka ga ya kamata a ce sun tallafa muku, wanda a da farko ba nan suka niyyar ba da wannan tallafin ba, amma cikin iko da yadda Allah subhanahu ta'ala muka haɗu su, muka bayyana musu irin halin da kuke ciki, suka ga to lalle babban abin da yake wajibi shine ku ne kuka fi kowa cancanta su taimaka mawa kafin wasu, wanda muna roƙon insha Allah za ku ci gaba da sanya su addu'a, kasancewa Allah subhanahu ta'ala yana ansa addu'a irin mutane irin ku wanda Allah subhanahu ta'ala ya ma wannan jarrabawa. Wannan taimako da kuke gani, kamar yadda kuka gani, wata ƙungiya ce mai suna Katsina Inner Wheel Development Initiative, ƙarƙashin jagorancin ita shugaba wannan ƙungiyar, wadda muna mata fatan alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya taimake ta da sauran membobin wannan ƙungiya akan wannan ayyuka na alkhairi da suke gabatarwa. Su ne za su gabatar muku da wannan kayayyaki insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci ita ciyaman ɗin domin ta ƙaddamar da ba da kayayyakin da kuma shirye-shiryen da suke da shi akan tallafa muku. Ban sani ba ita ko wakiliyarta wata dai za ta jawabi a madadin ƙungiyar tasu.
Fatan mun same ku lafiya. Mu dai wannan ƙungiya tamu, kamar yadda malam ya faɗe ta, ita ce Katsina Inner Wheel Development Initiative. So kuma muna taimaka ma 'yan uwanmu mata da maza da ƙananan yara. So yanzu lokacin azumi ya zo, shine za mu ba da tallafi. Muna cikin waɗanda za mu dan da kamar mun ce za mu je mata unguwa za mu kai masu tallafi. Sai kuma muka haɗu da malamanmu, sai suka ce to ai akwai 'yan sansanin gudun hijira. Sai muka ce to ai ba waɗanda ya kamata mu fara zuwa mu fara gani kamar ku. Shi yasa yanzu ga nan mun zo mun kawo maku gero dai ne da siga da masara. Ku yi haƙuri da Allah, kuma insha Allahu in Allah ya da mu wannan ƙungiya za mu taimaka maku ta fannin aiki, da kuma su matanmu in Allah ya yarda za mu taimaka masu fannin sana'o'i. Saboda mu wannan ƙungiyar tamu muna taimaka ma mata gaskiya sosai fannin sana'o'i. Don ko kwanaki akwai taron da muka yi a stadium, wanda shi ma mai girma gwamnan jihar Katsina ya tallafa mana. So rashin sani da kuma rashin tunatarwa, ko ba gaskiya ba, dan da tun lokacin insha Allahu da mun sa wa'annan 'yan uwan namu mata. Amma in Allah ya yarda ma insha Allahu za ku ji daɗin haɗuwa da mu, kuma in Allah da za mu taimaka maku, za mu wanke maku zuciyarku, za ku ɗauki Katsina za ta zama ɗaya. Rayuwar da kuka yi da waccan, in Allah da za ku dawo kuna yin ta. In Allah da ko za mu wanke maku zukatanku. Da fatan Allah ya cika mana aniyanmu. Kuma kuma maza, in Allah da na ga akwai matasa sosai cikinku, insha Allahu mu wannan ƙungiyar duk inda koken kuma ya kamata mu kai, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu kai maku kokenku. Kuma in Allah ya yarda duk abin da ya kasance za mu zo mu ringa tattaunawa da ku don mu ga ci gaban ku. Muna son mu dai zuciyarku ta wanku, ta haskaka, ku zama yadda kowa yake cikin daɗin rayuwa, babu wani kuncin zuciya. Muna son kuma in Allah da Allah ya wanke maku zuciyarku. So mun gode ƙwarai. Za mu haɗa buɗe baki. So duk dai da maza mu yan uwa suna ɗan zuwa masallaci. To kun ga kuma mace ai ta mace ce. So sai mu ma muka yi tunanin yan uwanmu mata, in Allah da daga ran Alhamis za mu ringa haɗa maku buɗe baki. Za ku zo, akwai inda za mu zauna, za a ringa kawo maku kayan buɗe baki daidai gwargwado, insha Allahu za mu ringa baku. Ran Alhamis ɗin nan, jibi kenan ko? In Allah ya yarda za a yi sanwa kayan buɗe baki, za a zo a zauna a ci, ana jin daɗi, ana annashuwa, insha Allahu.
To Allah ya saka da alheri. Insha Allah, kasancewar mutum biyar mu hannanta musu kayayyakin nan, in ya so tunda kuna da jagoranci kuma mun san cewa kuna biyayya sosai ga wannan jagorancin, don haka za mu hannanta Kayayyakin ga shi Malam Ibrahim Jagora, sai a ida rabawa insha Allah. Sai dai zan tsallake mutum biyar na farko, ba zan fara da su ba, zan ɗauki mutum biyar na ƙasa cikin addu'a in za a yi. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ansa addu'an mutum a lokacin da yake buɗe baki. To don haka muna so duk in za ku yi buɗe baki a sa wa'annan ƙungiyoyin cikin addu'a. Allah saka da alkhairi. Sai Hawwa'u Ya'u.
Hawwa'u Ya'u.
Ga ta nan ko ta
Hawwa'u Ya'u. Allah saka da alkhairi. To sai wadda za ta gabatar da kyautar ta biyu, duk da ba sai na ambaci sunanta ba.
Kira suna.
To Hajiya Hawa Hanya za ta gabatar da kyauta ga Rabi Audu. Rabi Audu.
Rabi Audu.
Rahi Audu.
Rahi.
Ƙungiyar kuma ta ɗauki nauyin ci gaba da ciyar da wa'annan bayan Allah tun daga yau da suka ziyarci wannan gida har zuwa ƙarshen wannan wata na azumi mai albarka, wanda suke ƙoƙarin cewa insha Allahu za su shirya ma mutum 100, musamman ɓangaren su na mata, tun da ƙungiya ce ta mata, to sun yi alƙawarin ciyar da mutum 100 a wannan wata mai albarka. Sannan kuma akwai wasu alƙawulla da suka ɗauka wanda suke fatan insha Allahu za su taimaka domin su ga cewa sun taimaki wa'annan bayan Allah, musamman 'yan uwansu mata waɗanda suke cikin wannan hali. Kamar yadda kuke gani, yawanci matan nan sun iya sana'o'i kala-kala, sun iya abubuwa kala-kala na rayuwa, wanda ita wannan ƙungiya ta ɗau alwashin insha Allahu za ta tallafa ma wa'annan 'yan uwa mata. Kasancewar ƙungiyar dama sun gina ta ne domin tallafa ma 'yan uwa mata da kuma koya musu sana'o'i, kamar yadda wasu ayyukansu suka nuna haka a kwanakin baya.